Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda muke kawo muku shirin Gidan Sarauta daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labaran Kannywood, inda a yau dai za ku ji mu ɗauke da rikita-rikitar da ake ta tafkawa a cikin gidan sarauta, inda babu shakka za ku ji mu ɗauke da rahoton tsakanin Bintu da kuma Yarima da kuma Mai Martaba, inda babu shakka a yanzu dai Mai Martaba ya ba da umarni a kan Bintu, inda babu shakka a yanzu Yarima ya bijirewa umarnin Mai Martaba. To dai a yanzu dai sai ku gyara zama ku ji yadda muke tafe da shi a yanzu haka. To mai sauraro, kafin mu ɗora ma daga abin da muka zo ma da shi a ranar yau, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar yamutsa hazo, inda babu shakka ana yin rikici a cikin wannan gida na gidan sarauta, inda a yanzu haka dai ahalin Bintu suna cikin wani hali, yadda ahalin gidan sarauta su ma haka zalika suna cikin wani hali, inda a yanzu haka dai Mai Martaba ya umarci da cewa a yanke wa Bintu hukunci, inda Yarima ya tsalle ya ce babu wanda ya isa ya taɓa Bintu, sakamakon cewa yana bala'in son Bintu kuma ba zai iya rabuwa da ita ba. Inda a yanzu haka ahalin gidan sarauta sun yi shiru suna ganin ikon Allah a kan Yarima, inda har mahaifiyar Yarima take tunanin cewa anya babu wani abu a ƙasa, take ganin cewa Bintu ta yi wuf da ɗanta, inda take sa a ranta anya ba asirce shi ta yi ba, inda babu shakka mutane da yawa sun ga wani rikici wanda ba a taɓa yi ba. Idan masu kallo za su duba su gani, za su ga yadda ake ta ɗauki ba daɗi da ahalin Bintu da kuma ahalin gidan sarauta, inda a yanzu haka dai Mai Martaba umarninsa dai ya ƙi yin aiki a nan a yanzu. To masu kallo, sai ku gyara zama ku yi mana alƙalanci a cikin wannan. Shin Yarima zai bi umarnin mahaifinsa ya saki Bintu ko kuma dai ba zai bi umarninsa ba? Haka zalika Bintu za ta iya bin umarnin mahaifinta ita ma ta saki, ta ba da, ta ce wa mijinta ya sake ta, ko kuma dai ba za ta yi ba? To masu kallo, sai ku gaya mana ra'ayoyinku a cikin comment section domin mu tantance irin son da kuke wa wannan season na Gidan Sarauta. A yanzu haka dai ahalin gidan sarauta sun yi matuƙar nuna damuwarsu a kan wannan Bintu, inda gaba ɗaya Bintu ta siye ahalinsu. Babu shakka Bintu tana bala'in son Yarima, inda Yarima ma ya nuna damuwarsa a kan Bintu. To masu sauraro, kada ku sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen.